صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Sheikh Muhammad ibn Arabi ibn Sa'ih, Allah ya kara masa yadda. Na'am.
وذكر من الأخبار الدالة على ذلك ما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن أنس رضي الله عنه
Na'am. Na'am.
أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبر موسى عليه السلام.
Yake cewa ya ambata daga cikin labarai wanda suke shiryatarwa afsa wato hujjar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ruko daga shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake tabbata daga cikin auliya'u. Yake cewa to abin da yi dalili a kan rayuwa annabawa shine abin da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa daga Sayyidina Anas, Allah ya kara masa yadda,
أن النبي
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe da kabarin Annabi Musa alaihi salam.
فإذا هو حي في قبره يصلي قائما.
Yace sai ga Annabi Musa yana a raye a cikin kabarinsa yana yin sallah.
ومن ذلك حديث الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون.
Haka ne yana daga cikin wannan shine hadisin da yake cewa, hadisin Bai Haƙi da yake cewa su annabawa rayayyu ne fi quburihim, a cikin kabarukansu, yusalluna, har suna yin sallah a cikin kabarukansu.
نعم. وعن ثابت البناني أنه قال لحميد الطويل:
Yace Sabita Albunani ya faɗa wa Humaidu Tawil.
هل بلغك أن أحدا يصلي في قبره غير الأنبياء؟
Yake cewa yanzu shin wani labari ya isan ma cewa ɗaya daga wani wanda ba annabawa ba yana iya yin sallah a cikin kabarinsa kamar yadda ya tabbata ga annabawa? To ana iya samun wani daga cikin auliya'u, wani bawan Allah shi ma Allah ya bashi ya masa karama ya zama ya yi sallah a cikin kabarinsa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Musulmi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa a nan kasibul al-kasibul ahmar.
قال: نعم.
Humaidu Dawuli ya ce haka ne.
وفي رواية
A cikin wata ruwayar
فقال: اللهم ارزقني هذه الكرامة.
to sai shi Humaidu Dawuli ya ce to Ubangiji Allah ka azurta ni da wannan karama, ni ma Allah ka karrama ni da wannan.
فروي أنه نقر على قبره فوجده قائما يصلي.
To kuma shi ne ya ce an rawaito cewa an tono kabarinsa sai aka sami shi a tsaye yana yin sallah a cikin kabarin nasa.
وذكر القبر في هذه الأخبار دليل لحياة الجسد.
Ya ce ambacin kabari a cikin wannan labarai dalili ne ga rayuwar jiki. Yawwa, kamar kaga yana nunawa idan jiki ya ba Allah, ya ba Allah, ya ba Allah, ya ba Allah sosai, ba ma ruhi ba, shi kansa jikin Allah ko da ya mutu an je an rufe shi, to kuma Allah yana iya rayar da jikin. Yawwa, ba daman shi ruhi wannan ai daman yana gurin Allah ko? Yawwa, ruhin yana nan gurin Allah, in dan aljanna ne yana nan yana kewayo a can almala'ul a'la. Yawa, to jikin ma sai Allah ya rayar da shi, kamar yadda mun karanta kaga a cikin Muwatta, baban Jabiru kaga da aka kashe shi a Uhudu, bayan kamar shekara 40 a nan aka yi mamakoncinsa, bayan kamar shekara 40 kaga da ruwa biyu ta wajen aka je aka haƙo su domin a canja musu muhalli.
Da shi ina tan Amr bin Haramin ne. Kaga da Jabiru ya tono su zai canja musu kwanciyarsu kusan shekara 40, sai ya ga ɗaya daga cikinsu ya dafe wajen da aka sare shi da takobi. Idan an ɗauke hannunsa, an cire hannunsa, sai ya mayar, sai ya dafe. To kaga yanzu wannan in ba rayuwa ba, ai ba da za a yi matacce wanda ya mutu mut irin mutuwar kafiri dai ba zai haka ba. Yawwa, a taƙaice ma dai wanda ya mutuwa mut irin mutuwar kafiri, in ka ba shi kwana 3 a cikin ƙasa, za ka zo ka tarar ya dagargaje, ya dagargaje, ba kuma amfani gare shi. To amma ka ga bawan Allah an binne shi shekara fiye da haka. An ce mai dala'ilu ma yan shekarun baya an tono shi, shi ma shekara kaga ɗaruruwa, shi ma an same shi inda yake. Kaga wannan rayuwar jiki ce ma, saboda jikin ya ba Allah, Allah ya rayar da jikin, ya hana ƙasa ta ci shi, balantana kuma ruhi. To ai kaga wannan shi daman shi ruhi raye ne a gurin Allah. Yawwa, musamman shi ruhin wanda yake mumini. To isa jiki in ya ba Allah, ya ba Allah, ya ba Allah, ya ba Allah sosai, to shi ma jikin Allah karrama shi yake, Allah baya tozartar da jikin. Yawwa, sai ga Allah ya hana ƙasa ta ci wannan jikin. Wannan da yawa an gani haka a gurin bayan Allah da yawa, ko a garin nan ma an ga haka da gurin bayan Allah da yawa. Yawa, a garin nan ma an ga haka. Nan an ce nan Saidu Usman Bashir, an ce shi ma kwanakin 'yan shekarun ba an ga haka, yayi shekaru da rasuwa, ruwa ya zo ya zurma kabarinsa, kuma aka je aka duba, sai aka sanar da aka tarar da shi kamar yadda yake a raye, kamar yanzu aka sa shi, ba abin da ko likafaninsa ƙasa ba ta ci ba. To kaga rayuwar jikin ne, balantara kuma rayuwar ruhi. Na'am, muje.
إذ لو كان المراد الروح لم يحتج لتخصيصه بالقبر.
Yake cewa ai kaga da a ce abin da ake nufi a nan rayuwar ruhi ce, to ai da ba a buƙatu da a keɓance shi da kabari ba. Shi ruhi kaga shi ruhi, to shi ruhi a cikin kabarin yake? Yawwa, a inda ruhi ake nufi to ba za a keɓance shi a ce da kabari ba, ko ina ma shi wannan sai ya tasarrufi sai ka gan shi, in dai shi ruhi ne. Yawwa, saboda ruhi shi yana gurin Ubangiji. Na'am.
قاله في تنوير الهلك.
To wannan Suyuɗi ne ya faɗi wannan a cikin Tanwirul Hulak.
وذكر في إنباء الأذكياء أيضا عن البيهقي
Ya faɗa a cikin Amba'ul Askiya'i kuma daga Bai Haƙi.
أن من شواهد هذا الباب لقيه صلى الله عليه وسلم لجماعة من الأنبياء في ليلة الإسراء.
Yana daga cikin abin da yake shaida ga wannan babi shine haɗuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wasu jama'a daga cikin annabawa a daren Isra'i. Gashi kowanne ya koma zuwa ga Allah daga cikin annabawa, an kai shi makwancinsa, raudarsa, kuma manzo Allah ya haɗa su a daren Isra'i a nan Baitul Maqdis. Manzo Allah ya jagorance su, ya yi musu sallah.
نعم
Kuma daga nan aka hau sama, aka je aka haɗu kuma da wasu annabawan a sama, suna zaune a nan kuma.
نعم نعم. وأنه كلمهم وكلموا.
Kuma ya tabbata cewa manzo Allah ya yi zance da annabawa, su ma sun zance da annabi.
وأنه رأى سيدنا موسى قائما يصلي.
Kuma ya tabbata a cikin hadisin Muslim manzo Allah ya ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa.
وكذلك سيدنا عيسى.
Haka a cikin hadisi ingantacce manzo Allah ya ga annabi Isa har ya faɗi irin kamanninsa.
وكذلك سيدنا إبراهيم على جميعهم الصلاة والسلام.
Haka nan ya tabbata manzo Allah ya sadu da Annabi Ibrahim.
وذكر في الأنباء أيضا
Ya faɗa dai a cikin al'amba wa haidan
عن دلائل النبوة
akan dalilai na annabta
أن سعيد بن المسيب قال:
cewa Sa'idu dan Musayyib ya faɗa.
لقد رأيتني ليالي الحرة وما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم غيري.
In ji Sa'idu dan Musayyibi, kamar da Darimi ya fitar da shi, yake cewa na ganni a daren da aka yi Harratu, shine yaƙin nan na Harratu, lokacin da su can mutanen Sham suka yi runduna suka nufo Madina, aka zo aka yi abin da ba a taɓa yi ba.
إنا لله.
Yawwa, aka yi kashe-kashe, aka yi kashe-kashe, aka yi kashe-kashe, sai da aka wasu 'yan kwanaki ma a masallacin shugaba ko sallah ba a samu damar yi ba saboda irin tashi hankalin da aka shiga a cikin daren Harratu. Yawwa, wanda kusan ragowar sahabban manzan Allah da 'ya'yan sahabbai duk a wannan yaƙin kusan duk aka tafi da su, kusan mutum nawa ɗaiwa duk aka tafi da su a daren da aka yi Harratu. Wa shi sa Allah yake abin tsoro. Yawwa, to shine kita to a wannan daren da aka harratu, in ji Sa'id dan Musayyibi yake cewa
وأنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم غيري.
gairi ya ce ina cikin masallacin manzon Allah, babu wani a cikin masallacin in ba ni ba.
وما يأتي وقت صلاة إلا سمعت الأذان من القبر الشريف.
Ya ce lokacin sallah baya zuwa face na ji kiran sallah daga cikin raudan manzon Allah, sai in dinga jiyo kiran sallah, in ji shi dan Musayyibi. Ya ce ta nan nake gane lokacin sallah yayi, daga cikin raudan manzon Allah, cikin shabbakin annabi, cikin inda makwancin manzon Allah yake. Ya ce daga nan sai in dinga jiyo kiran sallah.
وفي رواية عنه:
A cikin wata ruwaya kuma daga gare shi,
لم أزل أسمع الأذان والإقامة في قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام الحرة.
in ji shi Sa'idu dan Musayyibi yake cewa ban gushe ba ina jin kiran sallah, ina jin iqama a cikin shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan kwanukan na Harratu.
وفي رواية:
A cikin wata ruwayar,
وكنت إذا حانت الصلاة أسمع أذانا يخرج من قبل القبر الشريف.
ya ce sai na kasance idan lokacin sallah ina jin kiran sallah yana fitowa daga cikin raudan manzon Allah, cikin makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وفي رواية الدارمي:
A cikin ruwayar Darimi,
ولم يبرح سعيد بن المسيب المسجد، وكان لا يعرف وقت الصلاة إلا بحمحمة يسمعها من قبره صلى الله عليه وسلم.
yake cewa ɗan Musayyabi bai gushe ba a cikin masallacin, kuma ya kasance baya fahimtar lokacin sallah sai da wata murya da yake ji daga cikin shabbakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga jin magana daga cikin shabbakin manzon Allah, ta nan yake ganewa lokacin sallah yayi. Duk fa wannan yana kawo ma, yana kafa ma hujja bayanin da ya ma can a farko na cewa auliya'u, idan Ubangiji akwai daga cikin auliya'u kummal wanda Allah yake tsarkaka su, suke saduwa da manzon Allah fi alamul hissi kuru-kuru, haske karɓi wani abu da manzan ga manzon Allah. Ya kawo ma yake cikin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin siyasa da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa izinin istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. To shine yake kawo ma wa'annan abubuwan dan ka fahimci cewa wannan abin da aka faɗa aka raba shi da Shehu Tijjani ba abu ne baƙo ba. Shari'a, wato shari'a bata kore hakan ba. Shi ne ke kama wa'annan dalilan cewa annabawa rayayyu ne, suna tasarrufi bayan koma su zuwa ga Allah. Har gashi Sa'id dan Musayyib yana jin magana daga cikin rawdar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har gashi manzon Allah ya sadu da annabawa. To kaga in ka dan ya kawo ma yana nuna ma cewa wannan abin ba wani abako ba ne wanda mutum zai kore shi. Na'am.
ونقل في الأنباء أيضا عن القرطبي رحمه الله
Haka nan an turo a cikin al'ambawa aidan daga Qurɗabi rahimahullahu,
أن موت الأنبياء إنما هو راجع إلى أن يجيبوا عنا،
ya faɗa daga Ƙurɗabi yake cewa wafatin annabawa yana komawa ne zuwa fakuwa gare mu kawai,
بحيث لا ندركهم وإن كانوا موجودين أحياء،
ta bigiran da mu ba za mu iya ruskarsu ba, ko da sun kasance samammu ne, rayayyu ne a gurin Ubangijinsu.
وذلك كالحال في الملائكة.
Wannan kamar halin dai mala'iku. Yawwa, can da Ubangiji yake cewa wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata, yanzu in ya mutu. Can kuma da yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna, ake raba kamar mutu ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ne, amma ba irin taka ba. Yawwa, haka ne, amma ba irin taka ba. Yawwa, dan shi wa fatin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai kaji kuma abin da ya faɗa cin hadisai ingantattu. Yawwa, Kaji abin da ya faɗa, manzo Allah ya sadu da annabawa, har ana kai masa salatin al'ummarsa. Idan aka gaishe da manzon Allah yana ji. Duk wannan hadisi sun tabbatar da haka ko? Yawwa, har a cikin hadisin Ibnu Majah manzo Allah yake cewa fa nabiyullahi hayyun yurzaqu. Shi wannan annabin Allah hayyun rayayye ne bayan ya koma zuwa ga Allah. Ga su shuhada'u ma, shahidai ma, bacin sun mutu Allah ya ce ma ka a ce musu matattu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. To shi yasa sai ga shahidi ma mutuwarsa ba irin ta wanda ba shahidi ba ne. Yawwa.
نعم. فإنهم موجودون أحياء لا يراهم
Su annabawa samammu ne, rayayyu ne, wani ɗaya baya ganin su daga cikin irin jinsinmu illa me?
إلا من خصه الله بكرامته من أوليائه.
Sai wanda Allah yake ɓanta da wannan karamar daga cikin auliyawu. Yawwa, wani sai ka ji ya ce saboda rashin jayayya, in an faɗi wani daga cikin auliya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji ya ce to a idan haka ne me yasa sahabbai lokacin da aka zo magana halifanci ba su ga shugaba ba? Ta wannan ba hujja ba ne. Yawwa, wannan ba hujja ba ne. Yawwa, shi wanda yake inkarin haka amma yadda kuma daga nan mafarki, to me yasa ba su gan shi kuma a mafarki din ba? Me yasa ba su gan shi a mafarki ba? To wani abokin wata hikima ce ta Allah. Na'am. Alhamdulillah.